Data siyan data. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A cikin wannan sabon bidiyon mun zo ne mu muku introduction na wannan sabon application ɗin mai suna Moonepay. A cikin wannan application ɗin zaka iya siyan data ka sai katin waya. Domin a cikin wannan sabon application ɗin namu mai suna Moonepay ba za ka same su a Play Store ba, amma dai za mu nuna muku hanyar da za ku bi domin ku yi downloading na wannan application ɗin. A nan wajen mun shigo muku ne cikin application ɗin domin nuna muku akwai tsare-tsare masu yawa akan wannan application ɗin, amma dai bari mu koma ta browser mu ta Chrome domin mu nuna muku. Wannan ita ce browser mu ta Chrome browser. Bari mu shiga domin mu nuna muku. Sai mu shiga search box kamar haka. Bayan mun shiga search box, sai mu search Mune, ga yanan moonepay.net.ng, shine moonepay.net.ng. Yawwa, sai mu tura kamar haka. Da zarar mun tura, yawwa, ya buɗo mana wannan page, zai zo maka a kamar haka. Idan yana desktop site ne, zai zo maka kamar haka. Idan kuma yana normal site ne haka, kamar site na waya haka, bari in cire desktop site ɗin. To ka gani, in dai yana normal site ne, to ga yanda zai zo maka. Ka gani, wannan application, wannan sabon application ɗin namu ya zo da tsari. Abu na farko mai muhimmanci shine nan, idan kana so ka riƙa amfani da wannan application ɗin wajen siyan data da siyan kati, shine kai abu mafi muhimmanci shine kai downloading na application ɗin. Kai tsaye zaka taɓa wannan download APK ɗin nan. Da zarar ka taɓa wannan download APK ɗin, yawwa, ka gani, gashi nan na ce download, yi min download ɗinsa again. To wannan application ɗin gaba ɗaya bai wuce 28 MB ba. Gaba ɗaya 28 MB ne. Kai tsaye zai ma iya shiga wayarka ba tare ma da ka riga ka damu da shi ba, domin ya kasance bai da nauyi. To a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi rijista da wannan application ɗin namu mai suna moonepay.net.ng. Amma dai idan ka sauke application ɗin, za ka gansa suna Moonepay. To kai tsaye za mu shiga rijista. Da zarar mun yi clicking na rijista, ka gani har application ɗin ya gama zuwa. Za mu yi installing ɗinsa kai tsaye, ba mu da damuwa. Yawwa, to bayan mun shigo wajen rijista, ga nan da fari za mu saka first name. Ga nan first name sunana Ibrahim, last name sunan Sani, sai number wayata. Zan saka number wayata akai, ga ta nan 09065585136. Yawwa, kamar haka na saka ta. Sai kuma email, zan saka email. Yawwa, gashi nan na yi amfani da wannan email ɗin. A wannan phone number ɗin tawa, gashi nan zan canza ta ƙarshe saboda ba za ta ba zai karɓi, saboda register ba za ta yi ba ne a haka. To abu na gaba, zan clicking na wannan continue ɗin. Gashi nan, bari in zagaye muku shi. Wannan continue ɗin. Wannan continue ɗin da fari zan shige shi kamar haka. Ina clicking ɗin shi, ga nan na fara nuna min state, a wani state nake. Zan yi clicking na Kano. Sai kuma in sa password. Password ɗinka za ka haɗa ne da character da numbers kamar haka. Za ka saka ni ne a ga ya nuno min jeri na password ɗin da nake da su, wai in zaɓi ɗaya. Ni ne 134, sai in saka hash hash guda biyu haka. Wannan guda nawa na saka? Yauwa, sun kai guda takwas. Aƙalla dai password ɗinka su kai guda takwas. A nan wajen an ce mun ƙara maimaita su, zan ƙara maimaita su. 134 hash hash guda biyu. Sai kuma transaction pin ɗina. Zan saka transaction pin, su ma dai zan saka guda huɗu. Na zaɓa, na saka su. Yauwa, to sai in clicking na register. Da zarar na yi clicking na register, to bari gani, ga na register successful, kuma sannan zai redirect ɗina kai tsaye. Sai in clicking na OK, sai in jira ya redirect ɗina. Kai tsaye ga nan ya redirect ɗina. Ga nan a nan wajen saka min cewa in yi saving na password ɗin. Za ka iya saving na password ɗin saboda za ka iya, to za ka iya saving na password ɗin saboda shiga ko da cikin application ɗin ka je shiga, zai nuna maka updating na password. Yauwa, to kamar yadda gani haka. Abu na gaba da za ka yi shine neman yadda za ka sa kuɗi a ciki. Bayan ka duba data ne, sai mun yi nuna muku yadda za ku sa kuɗi a ciki, sannan za mu nuna muku yadda za ka yi wannan na data, yadda za ka duba plan na data. Yauwa, to abu na farko shine za ka yi clicking na wannan add money ɗin. Kamar ka yi clicking na wannan add money ɗin, za ka iya zuwa nan wajen KYC and get account number. Sai ka yi KYC ɗin sannan za ka samu account number. Amma dai za mu yi clicking na wajen add money ɗin nan. Da zarar mun yi clicking na wajen add money ɗin nan, to kai tsaye bari ya kai mu wajen add money. Yauwa, to ka gani nan wajen, ko da ce kai clicking na generate account number nan, ko da can baka account number ka yi amfani da ita, saboda ba account number mu bace, ba account number ka bace ba, kuma sannan ma ba ta bace. Idan ka tura kuɗin ba wajen mu zai zo ba, wajen ka zai zo, zai tafi wajen wani ne kai tsaye. Ka gani nan wajen, gashi nan generate account number shi ma, duk da dai ko da ce kai clicking ɗin shi ba za a baka account number ba. Abu mafi muhimmanci shine ka zo daga can ƙasa, ka zo daga nan ƙasa, ka gani KYC and get account number. Da zarar ka yi clicking ɗin shi haka, kai tsaye zai kai ka. Kuma sannan KYC a cikin wannan application ɗin free ne.
Free ne KYC. KYC da zaka yi, in dai kana da lambar katin ɗan ƙasa, to kawai zaka iya yin KYC kai tsaye, baka da damuwa a baka account number. Ka gani, gashi nan. Nan wajen zaka saka NIN number ɗinka, wato lambar katin ɗan ƙasarka. Da zarar ka saka ta kamar haka, da zarar ka saka ta nan wajen, sai ka abu mai muhimmanci shine date of birth. Wannan wajen saka date of birth ne yana da muhimmanci domin mai nuna muku hanyar da za ku bi shortcut saka date of birth ɗinku. Kai tsaye za ka yi clicking nan wajen shekarar nan, gashi nan kamar haka, ya kawo ka wajen shekarar nan. Za ka iya saka ga shekarar ka, sai watan da aka haife ka nan, June, July, August 19. Idan kai haka, ka yi nan, kai stop, ga nan ya riga ya hau. To akwai abin da za ka yi shine verifying detail. Da zarar ka yi verifying detail ɗin, in dai har verifying ɗinka yayi daidai normal, to kai tsaye za a yi maka verifying. Da zarar an yi maka, ka gani, gashi nan 11, ga nan ya nuna min cewa wannan ba zai ba, wannan ba lambar ɗan ƙasa bace, kuma kaga 00 da na saka. Ka gani, gashi nan. Kuma gashi nan ana ƙara maka bayani, wannan daga Central Bank yake, kaza kaza kaza. Gashi nan zaka yi da BVN, amma dai da iya NIN number muka buɗe saboda tsadar da na BVN muke da shi, kuma sannan mun saka shi a matsayin kyauta wanda kowa zai iya. Da zarar kai, za a baka account number. To za mu koma cikin application ɗin don mu nuna muku. Wannan shine yadda application ɗin zai zo maka haka. Don mu login da account ɗinmu, to kai tsaye za mu clicking na login ɗin nan. Yauwa, da zarar mun yi clicking na login, ka gani ya riga ya kawo. Dama mun riga mun yi login na account ɗin. Ka gani ya riga ya kawo. Ka gani muna da kuɗi account ɗin kimanin ₦1,500 da naira 20. Za mu taɓa add money ɗin domin akwai abu mai muhimmanci nake son na saka na nuna muku. Kun gani? Gashi nan. A cikin wannan Paga microfinance ɗin nan, idan har kai turo kuɗi ta ciki, to za su yi charges ɗinka abin da ya danganci 2% ko kuma in ce 2 naira. Dukkanin abin da idan ka turo kuɗi, za a yi charging ɗinka na 2 naira. Yauwa, kamar a nan wajen gashi nan. Duk kuɗin da ka turo ba za a caje ka naira 50 ba, ko nawa ka turo za a caje ka 1.7 ne na kuɗin. Abin da za a caje ka kenan. To bari mu shiga calculator mu gani. Yanzu idan muka turo 1,000, nawa za a caje mu a ciki? In muka turo 1,000, nawa za a caje mu a ciki? 1.7%. To aƙalla za a caje mu naira 2, naira 1.7. Abin da za a caje mu kenan a naira 1,000 da muka tura ciki. Idan ma naira 500 ne, idan ya kasance 500 muka tura ciki, to shi ma dai ga dai abin da za a caje mana. Yauwa, na shiga calculator na nuna muku. Yauwa, to kun gani wannan su ne account number da aka babbani, kuma sannan zan iya kwafa su ko da yaushe na kwafe su zan iya tura kuɗi ciki. Zan iya shiga history ɗin nan domin nuna muku history na irin transaction ɗin da na yi. Yauwa, to kun ga transaction na farko da na yi. Wannan transaction ne da na turo naira 100 ta hanyar amfani da wancan Paga account number ɗin na turo. To kun gani gashi nan nan wajen ga duk lokacin da na tura. Kuma a wannan kwanan watan ga nan 4 June. Bari mu duba kwanan wata. Yanzu muna June 20 wannan. Gashi nan na tura kuɗin, ga nan an tura ƙarfe 2:33. Yauwa, to ga nan service wallet top up, ga nan description wallet funding, gashi nan view modify, ga nan bank transfer, ga nan service, ga abin da aka caje ni, kuma sannan ga abin da ga tsohon account balance ɗina, ga sabon account balance ɗina. Zan iya yin wannan, zan iya zuwa in duba help code haka wanda za su taimaka mani na wajen duba kamar data ɗina haka na cikin balance na data. Yauwa, to gashi nan. Na wajen zan iya view user ɗin nan, view user receipt ɗin nan, gashi nan. Zan iya reporting ɗinsa. In na ga dama zan iya reporting na wannan transaction ɗin. Gashi nan wajen na riga na yi reporting ɗinsa. Nan wajen gashi nan zan yi wannan na customer care domin mu magana da admin akan wata matsala ko matsalar da ya dangance shi da dai sauransu. Yauwa, to bari in koma history ɗin, akwai abin da ban ƙarasa nuna muku ba. Kun gani gashi nan a nan wajen. Yanzu wajen wannan test deposit ɗin nan, kai tsaye aka yi deposit ɗinta. Ga nan wallet credit, shi ma gashi nan wallet credit. Ga nan wajen na sayi data, duk da ƴar kaɗan ce wacce na siya. Gashi nan, nan ma wallet credit. Gashi nan wannan NIN verification ɗin nan, ka gani gashi nan zero charge. Gashi nan successful NIN verification ɗin nan, gashi nan successful kuma zero charge. Yauwa, to gashi nan. Wannan shine, sai mu zo mu nuna muku wajen siyan data haka. Yauwa, to gashi nan a nan wajen za mu zo mu sayi data. Nan wajen za ka yi duba network, duk da dai ba a saita shi ba, amma dai wajen duba network ne. Ga nan da fara za mu yi selecting na network ɗin. Mun yi selecting na MTN, za mu iya selecting na phone number da a cikin contact ɗinmu, amma dai ba za mu yi selecting cikin contact ɗinmu ba, za mu saka.
Kamar a ce number waya ta zan tura wa wannan datar. Yauwa, ga nan nuna ya yi mun good akan MTN. Zan yi clicking na nan wajen, akwai zaɓi biyu, SME ko kuma gift. Idan har kana so ka sayi data ce mai irin wacce za ta jima maka, to kai tsaye ka zaɓi SME, domin kuma ita ta kasance SME tana da tsada. MB 500 za ka same ta naira 480 a cikin wannan website ɗin namu. 1 gig kuma SME za ka same ta akan 930, sai kuma 2 gig za ka same ta 1900, ga ta nan 3 gig 2850. To sai kuma yanzu kan masu sauƙin. Don mutane da yawa na san sun fi buƙatar mai sauƙi, shine sai ka clicking na wajen gift ɗin nan kamar haka. Yauwa, to ka gani ga su nan. Data ce mai sauƙi a nan wajen, gashi nan 500 MB 360, sai kuma ga ƙananu nan suma 1 gig ita ga ta nan 7 days 840, ga 1.5 ga nan 2 days. Duk za ka iya zaɓa. Idan za ka iya ƙarar da 1 gig a zama ɗaya, idan za ka iya ƙarar da 2 gig a zama ɗaya, to duk nan wajen za ka iya bi ka zaɓi 1 day haka ka siya. Ga ta nan har da 1 gig gift ga ta nan, ita kuma ita ma dai 1 day 550. Duk dai ga su nan dai, nan irin zaɓi ne naku na masu son su samu data da sauƙi. Sai kuma abin da ya shafi Airtel. Airtel mun yi clicking na Airtel kamar haka, ga nan shi kuma iya gift muka saka a wajen. Yauwa, to ga ta nan, ita kuma tana da matuƙar sauƙi ne yasa aka saka masa iya gift kuma saboda matuƙar sauƙin da take da shi. Gashi nan duk zaka iya shiga ka dudduba ka gani, sai ka zaɓi mai sauƙi ka siya. Kuma komai yana da sauƙi a cikin wannan website ɗin. Sai kuma Nine Mobile gashi nan, duk da Glo, gaskiya Glo ba mu saka tashi ba saboda ba dai wata matsala bace ba ta saka mu saka na Glo ba. Kuma sannan za mu saka nan da zuwa nan da dai 'yan kwanaki, amma za mu yi yanda kana dubawa za ka gani an saka wa Glo shi ma tashi. Yauwa, to wannan shine. Sai kuma profile, nan wajen gashi nan zaɓi na profile gashi nan. A nan wajen za ka iya duba personal information ɗinka gashi nan. Saboda na yi upgrading na account ɗina, gashi nan an yi mun upgrading, na yi KYC. Ga yana account limit account ɗina kuma ₦10,000 daga ₦5,000. Ga wajen referral ɗin nan. Yauwa, za mu ƙara komawa zuwa wannan ɗin. Sai gashi nan wajen update password haka, inda zan iya saka tsohon password ɗina kuma in saka sabon da zan saka in yi updating ɗinsa. Sai kuma wannan pin gashi nan, shi ma zan iya zuwa in saka all domin shi ma in canza shi ko kuma in kulle shi. Yauwa, wannan shine. Sai kuma wajen support ɗin nan, da zarar ka taɓa wajen support ɗin nan gashi nan, a wajen nan zaka iya contacting ɗina. Sai ko kuma ka zo mu koma home page in nuna muku wajen support. Sai ka zo wajen more ɗin nan domin ka yi support, domin ka yi wannan, ka yi contacting ɗinmu. Yauwa, to abin da zaka fara taɓawa shine zaka taɓa wannan message ɗin. A wajen message ɗin nan gashi nan zaka iya magana kai tsaye, zaka iya magana kai tsaye da admin. Zaka iya cewa ya kana da wata matsala, akwai wata matsala da kake so a magance maka, zaka yi sai ka tura submitting haka. Da zarar ka yi submitting, to shikenan, shi admin zai ga wannan saƙon naka, kuma sannan zai biyo za ku yi chatting da shi ta nan wajen ba tare da ka je ta WhatsApp ba kun yi magana ko ka je ta WhatsApp ka tuntuɓi mutum ta WhatsApp ba, ba sai ka yi wannan ba. To kai tsaye nan wajen za ka iya masa wannan. Wannan su ne abubuwa da yawa, kuma sannan za mu ta kawo muku abubuwa da yawa akan wannan sabon website ɗin namu da application mai suna MonePay.net.ng. Kar ku manta dan uwa ku subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sai mun haɗa bidiyo na gaba. Kuma sannan ku yi amfani da wannan application ɗin na za ku gan shi a ƙasan description ko kuma a saman wannan bidiyon. Kar ku manta ku follow, sai mun haɗa bidiyo na gaba.